Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, har kullum sunana Bello Muhammad Bello, wato General BMB for PMB. Da fatan mun tashi lafiya. To, Ubangiji Allah ya albarkace mu da albarkar da ke cikin wannan rana ta yau, ya kuma kare mu daga dukkanin sharrin da ke cikin wannan rana, ya kare mu daga dukkanin fitina, masifa, bala'i, kata'i, iftila'i da dukkan wani sharrin komai da kowa, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljani, shari na abin da yake na zahiri da na baɗini. Allah kare mu, Allah ya sa mu gama duniya lafiya. Waɗanda suka riga mu tun daga zamanin Annabi Adamu zuwa yau, wato ma'ana da iyayenmu da 'yan uwanmu baki ɗaya, Ubangiji Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu, Allah ya kai haske cikin kabarurrukansu. Mu kuma tamu ta zo, Ubangiji Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Ubangiji Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Ubangiji Allah ya azurta mu da arzikinsa, Allah ya kare mu da kariyarsa, Allah ya shirye mu da shiryarsa, Allah ya rufa mana asiri da rufin asirinsa, Allah ya biya mana buƙatunmu na alkhairi. Abubuwan da za su zame sharri a gare mu, Ubangiji Allah ya kare mu, Allah ya mana saɓani da waɗannan abubuwa. Abubuwan da zama na alkhairi, Ubangiji Allah ya sada mu da su a lokacin da ya dace. Mutane kuma na kirki, waɗanda su zamo alkhairi idan muka yi tarayya da su ko muka zauna tare da su ko zumunci ko wani abu, Ubangiji Allah ya haɗa mu da su. Wanda tarayyar mu da su zai zamanto sharri, ya zamanto na saɓon Allah, Ubangiji Allah ya raba mu da su. Ubangiji Allah ya shirye mu baki ɗaya. Allah ya ƙara rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka sani wannan addu'a da nake yi ina yi har cikin zuciyata, kuma Allah ka sani waɗannan addu'a da nake yi ina yin su ne tsakanina da kai Allah. Ba na yin su don wani, ba na yin su don riya, kuma ba na yin su don in jefa wani magana. Allah ka sani, ka fi ni sani, kai kai sani, kai ka ƙirƙiri masu sani, kai kuma ka ba su sani, kai kuma ka sa aka sani, kuma kai ka sani, kai ne mai sanin. Allah ka ƙara mana soyayyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin zukatanmu. Sannan Allah ka cire mana ƙyashi da hassada da munafurci da baƙin ciki a cikin zukatanmu. Allah ka raba mu da ƙasƙanci. Ubangiji Allah ka sa mu kasance bayi masu bauta maka, masu tsoronka a koda yaushe. To, bari na ɗan yi wata 'yar ƙaramar nasiha ko tunatarwa. Duk da cewa ni ba malami ba ne, almajiri ne ni mai neman ilimi. Da fatan Allah Ubangiji zai ba mu ilimi mai amfani. To, magana ne zan yi akan mutane. Wai me dalilin da zai sa idan ka yi wa wani bawa abokin halitta, ma'ana bawa mutum irin ka laifi, kuskure, tana iya yiwuwa ka masa wannan kuskure ma baka sani ba, tana iya yiwuwa ka sani. To me yasa mutum ba zai confronting ɗinka ya gaya maka cewa wane, abin da ka yi min kaza ban ji daɗi ba? Dan tana iya yiwuwa kai ɗin ma da kai ba ka sani ba. Ce ban ji daɗi ba, I'm not happy. Kai kuma a lokacin na ganin duk taurin kanka za ka yi masa explanation inda zai gane dalilin abun ko kuma ka ce ka yi haƙuri.
Don girman Allah, don darajar Allah da ya halicce mu baki ɗaya. Tunda Allah shi kansa yana haƙuri da mu ne. Ba don haka ba kuwa da yanzu mu ɗin ba ma nan. Bayan, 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 bayan ma ba sa nan, ba a mata tasu. To haka abin yake. So ni ina ganin sai ka ga ka je ka riƙe ɗan uwanka cikin zuciya, ba ka gaya mishi laifin da ya maka ba, kana gaba da shi a cikin zuciyarka, ko kuma kana gaba da shi, ko ka yi maganar shi a can, ko ka yi maganarsa a nan, ko ka sa shi a zuciya kana fushi da shi. So me amfanin fushin da shi da kake yi ba ka sanar da shi ya sani ba? Kun nemi gafara da yafiya ga juna, ku samu kuma ladan wannan abun. Sai ka riƙe kai ta jin haushi, kana jin haushi, kana jin haushi. To wannan haushin da me zai ƙare ka? Haushin nan ba zai ƙare ka da komai ba, sai dai ma in ce zai rage ka. Saboda time ɗinka da ya kamata ka yi amfani da shi, ka utilizing ɗin time ɗin wajen yin wani abu, sai ya zamana ka sa haushin a cikin zuciyarka. To abin da ni nake so mutane su sani shine, duk abin da za ka yi, ka yi shi don Allah, ka yi shi don Allah kuma ka zamto mai yin alkhairi. Sannan ka guji mai aikata sharri, ka guji kuma aikata ita kanta sharrin. Idan aka yi haka, a tunanina, za mu samu dacewa a rayuwa. Kuma mu kasance masu haƙuri, mu kasance masu haƙuri a position ɗin da Allah ya bar mu. Tunda ya ba mu lafiya, wannan lafiyan ma arziki ne. A kullum za ka ji bayi suna ɗaga hannunsu suna sujjada wajen ibada ko ina suna roƙon Allah kai mana arziki. Sai ga ba su samu kuɗin ba, ba su zama masu kuɗin da suke kira arzikin ba. Amma fa Allah ya maka arziki, sai dai a ce wataƙila kai ba ka fahimci menene kalma na arziki ba. To shi arziki daban fa, dukiya daban. Sannan kuma talauci daban, tsiya daban. Zaka ji wani ya ce matsiyaci ne, shi a tunanin shi don baka da ko sisi ne. A'a. Za ka ji wani an ce, "A'a, wannan ai mai dukiya ne." To dukiya daban, arziki daban. To kana addu'a kana ganin kamar Allah bai baka wannan arziki ba da kake roƙon arziki. To ka sani fa arzikin nan akwai arziki na 'ya'ya, na haihuwa kenan. Akwai arziki na kwanciyar hankali. Akwai arziki na kuɗaɗe wato dukiya. Akwai arziki na lafiya. Akwai arziki na nisan kwana mai amfani. Akwai arziki na ƙarfi. Akwai arziki na farin jini. Akwai arziki na ɗaukaka. Akwai kuma arziki na kuɗaɗe. So idan ka duba, in kai tunanin ba ma arzikin nan ba, sai ka sake lissafa ka duba suna nan dai da dama. Sai ga cewa akwai wanda billionaire ne shi babba, yana kwance a gadon asibiti, baya iya motsi, ba dama ya tashi. Shi idan ya kalle ka za ka wuce kai da ba ko sisi a aljihunka ko wallet ɗinka, shi tunanin shi shine da Allah zai karɓi duka dukiyan da ya mallaka ya baka, ya ɗauki lafiyar ka kawai ya bashi. Shi in an masa haka ya gode. To ka ga wannan kenan. Idan kana ganin wani gurgu ne yana ɗingishi haka, yana ganin ya Allah ya shi haka, yana ɗan cangala ƙafa irin wanda ake kira cange. Sai yana tafi, yana wucewa sai Allah ya masa wa'azi. Sai ya ga wani shi kuma ƙafafuwan biyun ne gaba ɗaya babu. A keke yake, keken guragu. Wani ma ba ƙafafuwa biyun amma Allah bai mar arzikin da zai samu keken guragun ba. Sannan kuma za ka iya ganin wani shi kuma wannan ma in yana ganin cewa ƙafafuwansa biyu babu, Sai ya je sai ya ga wani da ciki yake ja gaba ɗaya ma. To a nan ma shi ma dole ya ƙara gode wa Allah a matsayin da ya bar shi a inda yake. Su waɗannan abubuwa idan muna kallon su kullum za mu kasance masu lissafi, masu dubawa, masu kuma tunani. Tunda muna da lafiya, muna da rai, muna da lafiya, sannan kuma mu zama masu godiyar Allah. Ni yanzu na gode wa Allah da ya bani arziki na soyayyar Annabi Muhammadu Sallallahu Alaihi Wasallam. Na gode wa Allah da ya bani arziki na tsoron shi da kuma bauta masa. Na gode wa Allah da ya bani arziki na iyali, wato ya bani mata ta gari wanda a kullum burinta ci gabana da kuma addu'o'i da take mun. Na gode wa Allah kuma da ya bani haihuwa, wato yara 'yan biyu. A kullum na kalle su ko na zauna tare da su ina samun farin ciki. Kuma na gode wa Allah abin da zan ci in sha cikin ikon Allah ina samu. Na gode wa Allah kuma da ya azurta ni da masoya wanda ina zaune kawai za su kira ni wasu su min alkhairi. Saboda me? Saboda Allah ya ba su abin da ban da shi a wannan lokaci. Na kuma gode wa Allah da ya bani masu gida na gari, mutanen kirki, don wannan ma kyauta ce. Na gode wa Allah kuma da ya bani masoya masu ƙaunata tsakani da Allah, wanda babu abin da nake ba su sai dai su su bani. Me ya bani? Wanda ya ƙaunace ka ya baka. Ko post na yi, a ringa comment, ana liking, ana addu'o'i. Wannan ma soyayya ce sosai babba. Babbar soyayya ce kuma babban nasara ne kuma babban arziki ne. Na gode wa Allah da wannan abun. Na gode wa Allah da ya azurta ni da farin jini, ko da ya farin jinin yake, na gode wa Allah. Ɗaukakar da Allah ya bani duk ƙanƙantanta, na gode wa Allah da wannan. So bani da wani matsala. Akwai jama'a da dama waɗanda to magana ce, gado, kuɗi zai iya siya maka gado, amma kuɗi ba zai iya siya maka bacci ba. Kuɗi zai iya siya maka dukkan wani kaya na ƙawa, amma ba zai siya maka kwanciyar hankali ba. Kuɗi zai iya siya maka kayan sawa masu tsada, manya manyan designers ne na komai, amma ba zai iya siya maka sutura ba. Domin idan mutuncinka a zube yake, duk kayan da kake sanye da shi a jiki tsirara kake. So kwanciyar hankali ma wani abu ne. So idan Allah ya azurta ka da wato abin da ake kira imani ko taƙawa, ka gode wa Allah saboda za ka kasance cikin kwanciyar hankali. So wannan shine abu. Ka ga idan kai duba, za ka ga mutane da yawa, za ka ga wani ma ka fi shi ta ko'ina amma Allah ya ɗaukaka shi. Ko a gefen ƙwallo ne za ka ga wani ɗan ƙwallo ka fi shi iya buga ta, ka fi shi komai, amma kuma shi ya yi gaba, kai kuma ba ka samu zuwa gaban ba. Nan ma ka gode wa Allah saboda shi ma hakan ma kyauta ne. In ka ga an ba wani kuɗi, ba a baka kuɗi ba, ka gode wa Allah. Domin sai Allah ya tambayi ba'asin wannan kuɗin da ya baiwa bawa, ya ya sarrafa kuɗin, me ya yi da kuɗin. In ɗaukaka ya bashi, sai ya tambaye shi ya ya sarrafa ɗaukakar, me ya yi da ɗaukakar. Idan lafiya ce, ya ya sarrafa lafiyar, me ya yi da lafiyar. Saboda haka Allah dai ya sa mu dace, Allah ya shirye mu baki ɗaya, kuma Allah ya sa mu gane. Sannan kuma mu dinga gode wa Allah duk matsayin da ya bar mu. Ƙaramin misali zan muku yanzu haka. Kaga Fararen gashi ga sunan akwai akai da yawa. Tabbas na shekaru ne, dan ba yaro bane ni. Amma idan na ga dama zan je in aske ko kuma in sa baƙin dye ya zama yayi baƙi, in gyaggyara in mai da shi ko ina ya zama baƙi haka, to look more younger haka. To amma ni ina ganin ai wannan ni'ima ne, tun da yaran zamani ma har neman na ga sa dye suke a gemun su yayi fari. Ni'ima ne da Allah yayi, kuma ya ce in ya maka ni'ima ka gode. Shi yasa nake godiya a hakan. In fito a ganni a hakan ni ya fi min. Ina gode wannan baiwa da Allah ya mun, kuma ina roƙon Allah ya ƙara mun lafiya da shekaru masu amfani, kuma Allah ya ƙara mana min ƙarfi da juriya da dauriya da haƙuri da kuma zama da kowa lafiya. Allah ya taimake mu da taimakonsa baki ɗaya. So wannan wai na yi ɗan misali ne. Abin da zai sa in saka dye a gemu na ko gashi na yayi baƙi, sai dai idan labari na wani fim ya zo a haka. Amma ba haka ba, ni I prefer a ganni a haka because ni I'm proud da hakan. Wani ma bai samu gemun ya mutu ya fito masa ba, ya koma ga Allah. Wani yana son gemun nasa yayi fari bai yin ba. To wannan ai arziki ne a kowane lokaci, ko ba haka ba? Shine. So akwai maganganu da dama sosai da nake so na yi, amma still dai har yanzu YouTube channel ɗina, wato mai suna General BMB TV. Sai ku shiga ku subscribing kuma ku danna alamar ƙararrawar nan don ganin sabbin abin da zan sassako a cikin wannan guri in sha Allahu. So abin da zan ce kenan, sai dai in ce Allah Ubangiji ya sa mu dace. Na gode da dukkan ƙaunar da kuke nuna min. Allah ya taimake mu baki ɗaya. Maƙiya kuma Ubangiji Allah ya shirye su ko ya shirye mu baki ɗaya, saboda ɗan adam ajizi ne. Wannan shine maganar da zan yi a wannan lokaci. Allah ya rufa mana asiri baki ɗaya. Allah ya zaunar da mu lafiya. Allah ya zaunar da ƙasanmu lafiya. Allah ya shiryar da shugabanninmu tafarki madaidaici. Allah ya ba su ikon yin adalci. Masu kawo damuwa wannan ƙasa, Ubangiji Allah ya kawar mana da su. Allah ya sa mu gama lafiya duniya da lahira. Da wannan nake cewa da ku mu gama lafiya. One love. Thank you very much. Na gode. Allah ya saka da alkhairi. Madalla.